Kai ne zaka fara business online amma baka san ta yadda zaka fara ba. Na san da yawan ku da suke kallo na suna da wannan abun da yake damun su a rai. Ana maganar kasuwanci online amma na rasa ta yadda zan fara. To wannan abu mai sauƙi ne. Ka sani kasuwanci kala biyu ne. Na farko, ko ka bada services ne ko kuma ka sayar da product. Abin da nake nufi shine services su ne wani abu da ka iya wanda zaka dinga yi wa mutane suna biyan ka. For example, akwai freelancing skills, wasu skills ne da kake koyo, mutane su ɗauke ka haya sannan su biya ka ka musu. Kamar yanzu misali a ce kai ka koyi programming ne ko kuma web developer ne kai, zaka dinga wa mutane website ko applications. Na biyu kuma za ka zama video editor, kana wa mutane editing videos ɗinsu idan sun ɗauka. Na uku kuma za ka dinga graphic design haka da sauransu, mutane su dinga biyan ka. Sannan kuma akwai other services kamar irin su virtual assistants. Virtual assistants yana aiki irin na sakatare ne, kamar scheduling, kamar rubuce-rubuce da sauransu. Akwai writers haka, marubuta da sauransu. Duka wayannan suna ƙarƙashin services kenan. Na biyu kuma shine product. Product su ne wani abu da zaka ɗauko ka dinga siyarwa, mutane suna biyan ka. Na farko shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai abubuwan da zaka dinga siyarwa wanda suke virtual abubuwa ne. Idan aka ce virtual, ana nufin a online suke. Kamar yanzu misali kai creating video na course, idan mutum ya zo ya biya ka, sai ka tura mai courses ɗinka na videos ɗin nan. So wannan kaga ka siyar mishi da wani abu ne, ya baka kuɗi, ka bashi wani abu. Ko kuma akwai abubuwa na zahiri wanda zaka dinga siyarwa. Kamar yanzu misali kai ne kana sayar da takalma, sai ka zo kana tallatawa online, mutum ya siya, kai kuma ka mai processing, ka mai shipping inda yake, ko kuma ka mai delivering inda yake. So wa'annan su ne business kala biyu. To amma a dukkanin wa'annan business ɗin, idan zaka fara online business, akwai tambayoyi guda uku da ya kamata ka amsa su, ko kuma in ce ka tambayi kanka ka amsa su. Tambaya na farko da zaka tambayi kanka shine, shin abin nan da zaka yi ko kuma da zaka fara yana da riba da yawa? Mutane da yawa suna ba su fahimtar kasuwancin nan yadda ya kamata. Idan aka ce kasuwa fa, ana yi ne don riba, ba don wani abu ba. So wannan riban zai taimaka maka kasuwancin ka ya ci gaba, ko kuma kawai zaka dinga yi wa mutane wahala ne? Kamar yanzu misali kai ne ka je ka siyo abu naira, kana sayar da abu ₦10,000. To kana sayar da abu ₦10,000, amma a wannan 10,000n da kake sayarwa riban ka ₦1,000 ne. Ka siyo shi ₦9,000, kana sayar da shi ₦1,000, kai kana sayar da shi ₦10,000, riban ka ₦1,000 ne. To za ka haɗa kanka da wanda ya siyo da shi 1,000 kuma yake sayar da shi 10,000? Kaga ba za ka haɗa kanka da shi ba, saboda kai me ka ci riban 1,000, ₦1,000, shi kuma me ya ci riban ₦9,000. To idan yanzu misali kai za ka sai da kayanka naira guda 10 misali, za ka ci riban ₦90,000. Shi kuma wancan sai ya sai da kayan shi guda 90 sannan zai ci riban ₦90,000. Kaga sai ya sai da kayan shi guda 90 sannan zai ci riban wannan kayanka guda 10 da ka siyar. To sai ka zauna ka nutsu ka fahimta wannan business ɗin da ake dan kuɗi ne. To wani business ne zai tafi daidai da kasuwancinka? Wanne ne wanda, ko ban ce ku cika kuɗi ku yi ƙazamiyar riba ba, saboda ƙazamiyar riba ya ci karo da koyarwa na addinin Musulunci, wanda ni kuma ba zan promoting abin da ya ci karo da addinin Musulunci ba. Kullum ku sani cewa Musulunci shine farko, amma me, kar ka sa riban da kuma zaka zo kai ma kana cutar da kanka, kar kuma ka sa riban da zai zamana kai ma ka zo kana wasu wahala ne, kasuwancinka ba zai cika ba da sauransu. Kamar yadda zan gaya mana a nan gaba, akwai yanayin yadda idan ka samu ribar shi ma zaka gudanar da shi wanda zai taimaka maka wurin ci gaban kasuwancinka da kuma ci gaban kai karan kanka da kasuwancin naka. Tambaya na biyu da zaka tambayi kanka shine, wannan abin nan da zaka yi, da gaske mutane suna da buƙatan shi, ko kuma mutane suna da burin su samu sauƙi ta wannan abin? In misali matsala kake warware musu, wannan abin ya cancanta? Saboda irin abubuwan da zaka kawo, misali product kenan, kala biyu ne. Na farko akwai waɗanda za a ce babu shi kwata-kwata, kai ne zaka fara. Akwai kuma wanda already akwai shi, ɗorawa kawai zaka yi. Kamar yanzu misali kana competitors kenan. Kamar yanzu for example zaka fara sai da shadda, to kuma ka san cewa a cikin online dai akwai mutane dubunnai wanda suke sayar da shadda. So kaga yanzu misali wannan business ɗin ba kai ne ka ƙirƙiro shi ba, yawwa. To kuma sai ka duba ka ga business ɗin da ka ƙirƙiro ɗin na business ne wanda kai ka ƙirƙiro da kanka zaka fara, ko kuma wasu already suna yi. Idan wasu suna yi, to.
To kaga zaka je ka duba yadda waɗanda suke yi account ɗinsu, wannan ya ci nasara, to yaya ya samu wannan nasara? Sau da nan ne zaka zo ka gina naka business. Idan kuma kai ne zaka ƙirƙiro abinka da kanka, kai ne zaka fara, so kaga kai ne zaka yi tsarin ka, sai nan ka gwada ka ga wanne ne zai fi tafiya. Muhallin shahid a nan, abin da za ku lura da shi shine, shin mutane suna da buƙatan wannan kayan naka? Ni yanzu idan zan ba mutum shawara zai fara sai da kaya, to ya siyar da abubuwan da ya san kullum mutane suna da buƙatan shi, ko kuma ya san a koda yaushe mutane suna neman shi. Ba kayan da za a ce misali sai shekara shekara ake nema ba, ba kuma kayan da za a zo a ce misali idan mutum ya siya ba zai ƙara buƙatan shi ba sai bayan nan da shekara 5 ko 7 ko 10. So kaga irin wannan kasuwanci za ga ba su tafiya yadda ya kamata, musamman idan ƙananun business ne kake yi. Sannan kuma a wannan kala biyun da na faɗa mana, ya kamata a ce kasuwancinka ya zamana cewa waɗansu already sun fara, ba wai kai ne zaka fara ƙirƙire shi ba. Saboda idan wasu already sun fara shi, to kaga kai yanzu misali zaka je ka duba ka ga irin kuskuren da suka yi, saboda kai ma sai ka kiyaye. Zaka duba ka ga menene suka yi suka samu nasara, to kai ma sai ka yi ƙoƙari wurin ganin cewa ka yi wannan abin saboda kai ma ka samu nasara. Tambaya na uku da zaka yi ma kanka shine, wannan kayan da kake sayarwa, is it on trend? Abin da nake nufi shine, yanzu ana yayin wannan kayan? Idan ka ɗora kayan naka zai yi, ko ka yi creative video ko wani abu, zai yi trending a online, mutane su gani da yawa? Saboda kun san cewa kayan iri-iri ne, akwai wanda yanzu ake yayin shi, akwai kuma wanda ba a yayin shi, akwai wanda yake trending, akwai wanda baya trending. Kamar yanzu misali in mutum ya zo yana sai da sutura, kayan sawa, so kun ga kayan mutane da yawa suna son fake life, suna son ƙarya da sauransu. To idan ka kawo kaya ko kuma ka samu mutum wanda yake modeling ya sa kaya masu kyau da sauransu, to za ga yi trending, ko kuma wurin biki ko wani wurin taro ko wani abu zai trending. Ko kuma mutum ya mace tana sai da kayan kicin misali, sai ta nuna muku yadda za a yi sarrafa wani nama a videos ɗinta, ta gaya muku wannan tukunyar da za a sarrafa naman za a siya da waye. Kun ga irin wannan videos ɗin zai yi trending. Amma kuma me idan mutum ya zo ya ce yana sayar muku da kujera fa, kujera na zama ko kujera na office ko na wani abu? So kaga yanzu misali wannan ba zai yi trending ba. Ba wai babu masu buƙatar shi ba ne, a'a, amma ba kasuwanci ba ne wanda zai trending. So abin da ya kamata ka fara kallo shine, shin wannan kasuwancin naka da zaka yi, is it on trend? Zai yi trending? Akwai abin da zaka iya yin content akan shi ya trending sosai sosai? So wannan shine tambaya na ƙarshe wanda ya kamata ka tambayi kanka before kai setting business ɗinka a online. Sannan akwai wani abu guda biyu da zan rufe da shi wanda ya kamata ku kula da shi. Farko, ka sani cewa akwai abin da ka iya ka ƙware a kan shi. To in za ka fara business, ka fara akan abin da ka iya ne ka ƙware a kan shi. Kar ka zo kana jarin ka ta miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5, ka zo baka san business ba, ka san komai ba akan business, kawai ka zo ka sa kuɗinka a ciki ka ce za ka fara. So tabbas akwai highly possibility cewa za ka samu matsala a wannan kasuwancin naka. Idan ma kuma ka dace shi za ka yi, to ka fara ba da lokacin da za ka je ka koyi wannan kasuwancin kafin ka zo ka sa kuɗinka a ciki. So abu mai simple explanation shine ka gane cewa kar ka shiga kasuwancin da baka sani ba. Idan baka sani ba, ka koya. Idan ka sani kuma, idan kuma kana da wani skill da ka iya, to sai ka je ka sa jarinka akan abin da ka iya, saboda da komai ana samun kuɗi. Abu na ƙarshe shine ku sani cewa komi da ake yanzu akan kuɗi ne. Duk wani kasuwancin nan da zaka fara da komi akan kuɗi ne. To wannan kuɗin kuma suna da matuƙar amfani a rayuwanka, a rayuwanmu, a rayuwan kowa da kowa. So sai ka mai da hankali ka yi duk abin da ya kamata wurin ganin cewa business ɗinka bai samu matsala ba. Na tabbata 'yan arewacin Najeriya, ko in ce Hausawa, suna da wani matsala guda ɗaya a kasuwanci, shine suna sanya emotion ɗinsu, abin da nake nufi emotion ɗin, son zuciyansu da yawa a kasuwancinsu, ta yadda za ga suna saɓawa da mutane akan kasuwanci. Mutum ya zo a matsayin kwastoman ka ne, amma kuma yana jin ba daɗin mu'amala da kai, bai jin daɗin mu'amala da kai, ko kuma kana wulaƙanta shi, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma baka son yin abu da kyau da inganci. Saboda me? Saboda kana ganin cewa ɓata lokaci ne. Akwai abin da ya kamata ka ɓata lokacinka kamar abin da zai kawo maka kuɗi? Wannan ya kamata ka mai da hankali akan shi, abu ne mai muhimmanci. So ina ganin cewa ya kamata mu kula da wannan.